Kimiyya da fasahar ƙasar China sun samu nasarar halba kyamara mafi girma a faɗin duniya. Kyamarar da masu binciken kimiyyar ƙasar China suka halba a duniyar wata kyamara ce wacce babu irinta a girma a faɗin duniya, wacce za ta iya zooming har ta gane fuskokin mutane tun daga duniyar wata. Masu binciken sun ce kyamarar da China ta halba ita ce kyamara ta farko a faɗin duniya wacce za ta iya gane fuskokin mutane tare da ɗaukar bidiyo a real time. Kyamarar da ƙasar China ta halba a duniyar wata ita ce kyamara ɗaya wacce ba a samu wani kamfani ba ko wata ƙasa da ta iya ƙera irinta, wacce take iya ɗauka kuma ta gane fuskokin mutane tun daga faɗin duniya. Al'amarin da ya sa ƙasar ta China ta ƙara shiga gaba-gaba a harkar kimiyya da fasaha a faɗin duniya, wanda za ta iya amfani da shi domin gane kowace ƙasa kuma kowane wuri domin ta ga abin da yake faruwa a faɗin duniya. Masu binciken kimiyya da fasaha da ƙere-ƙere na ƙasar China sun fitar da jirgi wanda ya fi kowane jirgi ƙasa gudu a faɗin duniya. Jirgin da ƙasar China ta fidda a makon da ya gabata shine jirgi wanda zai iya tafiyar kilomita 450 a cikin kowace awa. Jirgin na China ya zarce jirgin da ya fi kowane jirgi gudu duniya a da na ƙasar Japan, wanda aka fi sani da suna bullet train, da ke iya tafiyar kilomita 350. Sai dai ƙasar China ta fitar da sabon jirgi da zai iya tafiyar kilomita 400. Ku kasance tare da Ali Namoda domin bayyana muku abin da yake faruwa na ƙere-ƙere da kimiyya a faɗin duniya. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun abubuwan da suke faruwa na ƙere-ƙere a cikin lokaci a faɗin duniya. Motivational Success TV.